Baba Suda, Sarkin Labari.
Gari ya yi gari yanzu bayan tururuwar matan Hausawa a aiki a kamfanoni, siyar da mai a gidajen mai ma yanzu sun shigo da su ake damawa.
Saboda yanayin rayuwa da ta canja, za ga matar Bahaushe tana ƙoƙarin ta yi don wata budurwa ce, wata kuma bazawara ce.
To idan waɗanda aka fi sani da yin abin a baya sun gozi da cinyare, sun saka t-shirt da wando da hula fesin kafu, sun riƙe famfon zuba man, sun tsayuwar maraba da baƙo, ana ta yi musu layi.
Wanka muna yi, ga ɗan jakana da aka ɗan ɗauka, ɗan sa ɗan wando na da ɗan t-shirt na da ɗan hula na.
To su kuma farin shiga ‘yan yanzu ne daga baya su Ladidi da Lantana sai su sako binjimin hijabi, su gyara fuskarsu da hoda, su ɗauko haƙorin makansu tun na gado, su yi ta yin far'a da murmushi suna kiran kwastoma.
To ai dole sai an wa mutum dariya, ka ɗan ja shi da wasa, a duk wanda ya zo.
To ko suwaye suka fi samun ciniki tsakanin ɓangaren su Ngozi da Cinyaran da Ladidi da Lantanar da ma kuma ɓangaren maza? Kuma kai in ka tashi siyan man, gun mazan kake zuwa ko gun matan? Shi kuwa wani baƙin aljani gaddaman meme ta wurin kai ya ga wata matashiyar budurwa tebuza da gashi ya ɗafe mata. To ya kuma sa faɗa yana ta masifa har da dukan tebur, wai ba zai fita ba, babu inda za shi, ya ga yadda mutum zai da aljani.
Wallahi ba zan fita ba, zama daram na ga yadda za a yi na fita. Na rantse da Allah ba zan fita.
To ko yaya wannan faɗa ya ƙare tsakanin mutum da aljani? Ku dai kai, ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Kuma gabanin mi nisa cikin shirin, ku zo mu faro da karatun labarai a takaici.
Kwamitin tsaro na unguwar Tukuntawa Hayin Kwari da kewaye da ke karamar hukumar Birni ya buƙaci al'umma da su ƙara kiyayewa da wani sabon salo da ɓata gari suke amfani da shi na yi wa mutane ƙwacen kayayyakinsu a cikin unguwanni. Kwamandan kwamitin tsaron Auwal Garba Soja ne ya bayyana hakan, ya ce ɓata garin suna zama ne a ƙofar gida kamar masu zaman majalisa suna hira, idan mutum ya zo wucewa su bi shi da makami su yi masa ƙwace. A nan kuma rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Antifon Sinacin a nan Kano ta ce nan gaba kaɗan za a nemi masu harkokin faɗan daba da fashin waya da makami da kuma shaye-shaye a rassa a sassan jihar nan, sakamakon yadda gwamnatin Kano ta samar da aiki ga jami'an su da za su ƙara matsa sintiri a faɗin jihar. Ita kuwa hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana cewa ta sake karɓar ƙarin buƙatun rijista guda 12 daga ƙungiyoyi da ke neman zama jam'iyyun siyasa, inda hakan ya kai yawan waɗanda ke neman rijista zuwa 122, tana mai cewa yanzu haka ana aiwatar da tantance waɗannan buƙatu. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wani ya yi shakulatin ɓangaro da gyatumarsa.
To madalla Sauran Ɗinki, bari mu fara da ra'ayin Awwal Mai Shayi Ikara. Allah wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya gana gida. Muna fatan hukumar da abin ya shafa ta ladabtar da shi, sannan ya roƙi gafarar mahaifiyarsa, idan ba haka ba kuwa wallahi shi da ganin haske sai dai idan ya kunna torchlight. Shi ma Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis cewa yayi inna lillahi, gaskiya wannan asarar duniya da ta lahira yayi, in dai bai je ya nemi gafararta ba. Subhanallahi, gaskiya wannan ya kamata a fara bincikar kwakwalwarsa, a ce ka kulle mahaifiyarka a gida ka tafi ka barta, in ji Khalifa Yalo Kura. To mu gangara mana ga ra'ayin Fa'iza Lawal a inda ta ce subhanallahi, Wannan labari bai mun daɗi ba. Anya kuwa yana neman albarka, gaskiya kansa da motsi, mahaifiya ba wasa ba ce. Shi ma wannan ra'ayinsa farawa ya da wa iyazu billah, kai jama'a, wai ina za mu sa kanmu ne? A ra'ayin Tsayyab Tela Ɗangoro. To mu karkare mana da ra'ayin Ummu Muhammad Ummu Aliyu, inda ta fara da inna lillahi, amma dai wannan bai kyauta ba, tsakaninmu da iyaye sai lallaɓawa mu rabu da su lafiya. To Allah dai ya shirya mana zuri'a, ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda yanzu gari ya gari zamani ya cimma matan Hausawa har gida ya turmushe su, abin abin mamaki kwaɗo da yin mura. Domin dai bayan tururuwar matan Hausawan a aikin kamfaninnika, yanzu har siyar da mai a gidajen mai ma sun shigo da su ake damawa. Saɓanin baya da sai dai su Ungozi da Cinyare, amma a yanzu fa har da su Ladidi da Lantana ake damawa, kuma ba zawarawa ba ‘yan mata. Kamar yadda Muhammad Labaran Ƙofan Nasarawa, manajan gidan man Al'ihsan, ya tabbatar wa Suda.
Eh, gaskiya mata suna yawan zuwa neman aiki bisa yanayin da rayuwa ta canja. A da gaskiya irin wannan aikin ba na matar Bahaushe ba ne.
Kuma kuna ba su aiki?
Eh, ana ba su aikin sosai ma kuwa, saboda an san matar Bahaushe da kunya. Kaga har matar Bahaushe za ta zo neman aiki, ba kuma ma iya aikin gidan mai kaɗai ba, har aikin kamfaninnika da sauran ayyuka za ga matar Bahaushe tana ƙoƙarin ta yi don ta rufa kanta asiri da iyayenta, wata wata kuma da 'ya'yanta, don wata budurwa ce, wata kuma bazawara ce.
To su Ungozi da Cinyare dai yunifom ɗinsu t-shirt da wando suke sakawa da hula fesin kaf hana sallah, don haka Suda ya gane wa idansa wata, ta riƙe famfon zuba man te tsayuwar maraba da baƙo ana ta yi mata layi a wani gidan man na daban. Kuma da alama wannan fa in ba a yi a hankali ba bayan zuba man za ta yi ƙwacen mijin wata.
Wanka muna yi, ga ɗan jakana da aka ɗan ɗauka, ɗan sa ɗan wando na da ɗan t-shirt na da ɗan hula na. Aka ɗan ganka wani ya ce dan Allah in daina wannan ƙwaryar nan, wani ya zo da matan shi ya ganni fa. Na ce to me ruwanka? Wai gaskiya wallahi ga ki nan fes da ke komi ya ji. Aka ba ya ce ba kan zo ƙwace miji wannan, ce ni ba ruwana, ni mana roka lalle ka mun miji.
Kuma ana ganin akwai ƙalubale da kuke fuskanta, sai a ga hannunku saboda riƙe kan famfon yana yin wani baki ko kanta ko ya tauri.
Irin ƙarfi. Rike nozinin gaskiya ina da ƙarfi, amma dai gaskiya ni dai baya sa nuna dai yayi ƙarfi, saboda akwai wani cream da nake shafawa a hannuna yana taushi. Ba ka zaru da ƙarfi aka taba wani shi hannun namiji ne ko na mace ne.
To su kuma su Ladidi da Lantana binjimin hijabi suke sakowa, su gyara fuskarsu da hoda, su ɗauko haƙorin makansu tun na gado, su sa su ta yin fara'a da murmushi suna kiran kwastoma. Haka muka tarar da wata tana ta yi a wani gidan man na daban.
Tun kakata, tun ina karama ta kamun shi 3,000 aka suwan tun daga Saudiya. Gashi nan shekara da shekaru ina cin albarkacin kakata. To ai dole sai an wa mutum dariya. Ka dan ja shi da wasa, ya gida ya iyalai. A duk wanda ya zo ta ga kwastoma na nan ya zo.
Irin masu zuwa?
Yi mana, ka gani in bai sha a wajena ba baya jin daɗi. Na nawa ne lita nawa za a sa?
To ko suwaye suka fi samun ciniki tsakanin ɓangaren su Ungozi da Cinyaran da Ladidi da Lantanar da ma kuma ɓangaren maza?
Kuma cinikin alhamdulillah gaskiya a daidaita mashin.
Masu zuwa wurinmu sun ce ko sun fi yarda da mata, saboda mata sun fi gaskiya.
To su ma mazan fasin magantu.
A ba wani kashe kasuwa, in mutum ya ji cewa ga wanda ya fi aminta ya zuba mai mai shikenan. Amma normally ka san mutanen mu sun fi son su ga sun zo gurin mace suna mu'amala da mace, shine kawai, ba wani abu ba.
Amma ba magana sun fi mu ciniki, kowa yana iya yin sa.
Idan kai aiki da mace bayan ta wai za ta fi ka ciniki ko wani abu makamancin haka.
To su kuma masu siyan man gunwa suka fi zuwa a ba su man, wasu dai sun fi zuwa wajen matan ko don saboda tausaya musu, wasu kuma saboda kwalliyar da wankan ana yi ana ɗan taɓa taɗi.
A ni gaskiya ina zuwa gurin mata saboda su ma suna buƙatar a taimaka musu.
Amma kana ganin kwarkwasar da suke yi?
A to kuma gani dai Allah na tuba dole za mu kalla.
Kana ganin fari da idan?
A sosai ma, sosai ma.
Ta fi daɗin cinikayya, kawai fara'ar ta ce take sa mutane suke zuwa gunta.
To wasu kuma sun fi zuwa wajen maza saboda su ne ‘'yan ƙwaya-ƙwaya yanzu yanzu ba jira ba ɓata lokaci a sama ka tafi.
Akasari ma mun fi zuwa wurin maza saboda sun fi yin faka-faka su ɗura ma mai mu ci gaba da tafiya. Ta kuma mace yanzu tana ma wata rangwaɗan ma ka je wani wurin ma bata ɗura ma man ba.
Namiji mana, saboda ya fi daɗin mu'amala.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi muhawara a kai.
Firdausi Ibrahim Na'iba ta ce maganar gaskiya rayuwa ce ta yi tsada, wannan shi yasa mata suka fito don su taimaka wa 'ya'yansu da mazajensu. A nawa mata za su fi ciniki saboda tausaya musu ake yi, duk da Abu Origin Boy ya yi martani. Kamal Abdulkadir Adam ya ce tab, a idan na shigo gidan mai bana dangwalar barki sai a gaban Arrijalu ko a sallame na kan lokaci, domin su wancananka dole sai sun yi abin da zai nuna su ne dai. Daga nan sai ya buga bakin gilashi abinsa. Amira Ino ta ce gaskiya dai maza ne domin dama aikinsu ne, yayin da Ahmad ɗan Kana ke cewa ai idan na ɗan ƙyalla ido na ga 'yar fara can nake ginda abin hawa na miƙa mata. Abbas kan Gadama a jiya zuciya ya ce gaskiya mata sun fi ciniki a ko'ina ma, yayin da Hashir Ahmad Abakar yake cewa ai haɗin ma ba ɗaya ba ne, mata sun fi ciniki kuma an fi siya a wurinsu, musamman ƙabilu sun fi iya tarbar kwastomomi. A nan muka bar shi yana zubar da kalamai. Yayin da Fatima Hausawa ta buga ajiyar zuciya ta ce wannan rayuwa kowa neman abin da zai rufa kansa asiri yake, a gani na mata za su fi ciniki, fatan mu dai a kame kai kar a zama ballagaza. Aisha Shitu Sani ta ce ai har idan kana raye to ka nemi halal ɗinka, kar ka bar shaidan yayi tasiri a kanka. Wasu kenan daga cikin tarin sakonnin ku masu waro domin kun tafka muhawara iya muhawara, domin Aminu Bashir Kabuwa ya hadda zabga dariya. Ko me yasa shi yake dariya? Balantana Mariya Aminu Falalu Gwarzo. Nan za mu bar ku masu waro da ma dai za ku leƙa sashen mu na Dala FM Kano a Facebook da kun sha kallo kuma kun samu nishaɗi a cikin wannan nau'ika na sakonnin ku ga dukkan ayyuku gare ka sauran ɗinki.
To madalla an yaba da aikin mai dala, kuma kai dai na san kafi shan na kaman wajejen matan, musamman ma masu hijabin, ko dan ka taimaka musu, tunda dai kai tsakaninka da su sai gani sai kyala, kwalelan kare a hantar kura, kuma idan ma sun matsa da tallan hajar sai ka kau da kanka kai tafiyar ka masallacin juma'a abinka. Mu ma yanzu can za mu tafi. Na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada da ke Tukuntawa tsohon gidan rediyon manoma, mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar na wannan mako daga bakin limamin Dr. Abdullahi Jibril Ahmad, wadda ta tsokaci akan azumin Tasu'a da Ashura.
Yau Tasu'a 9 ga watan Almuharram akwai azumi, gobe 10 ga watan Almuharram akwai azumi. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah ya umarce mu da yin wannan azumin, kuma aka yi masa tambaya aka ce ya Rasulullah, yaya azumin ranar Ashura? Sai ce ina ganin in dai aka yi azumin ranar Ashura Allah ya gafarta wa mutum zunubinsa na shekarar da ta gabata.
Ga wanda watakila yau Juma'a 9 ga wata Tasu'a, Allah bai nufa ya ɗauki azumin na Tasu'a ba.
Kawai sai ya ƙudiri niyya ya yi na ainihin gobe Asabar, kuma kamar yadda na faɗa Lahadi ma 11 ga wata rana ce ta yin azumin, sai ya azumin Lahadin, insha Allah zai samu ainihin wato wannan lada.
To ko a masallacin ma wasu sun naɗe jiki sun koma daga gefe, wai suna da olsa, Allah ya ba su ladan niyya.
Cikina ne yake ɗan mun ciwo, shi yasa ban yi ba, amma dai na ɗau niyya.
Amma a garin mu cika ciki ake yau.
Ina Tasu'ar?
Allah baya masu yi lada, amma dai mu ka gan wuce ka ciki ake a wajejen nan. Daga na ayi funkaso, a yi taushe, a yanka kaji, ka ko ai akwai lada ko? Yi, ai kyautata ce.
To a ɓangaren dattawan mata kuma wasu an gansu bakinsu dumu-dumu da goro, kuma da su da ya tambaye su sai ɗayar ta ce wai makara ta yi.
Eh to yau na makara ban ɗauka ba, amma sai goben Allah ya nufa.
Alhamdulillah, na rantse da Allah jiya da dare faɗuwa ne, amma Allah ya gani na yi niyya wallahi kuwa.
Sai Allah ya kai mu zan tashi da shi, na tashi ne da zazzaɓi, na tashi ne jikin ba daɗi.
To wasu dai sun ɗauka suna yin azumin.
Sha Allahu, da dai Allah ya kamsa mana muna yi. Juma'a da Asabar ai lissafafe da gashi ko a rediyo ba kana ji yau 9 ga wata gobe 10.
To ya Allah Ubangiji ya karɓa amin, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma wani baƙin aljani ne gardaman mai taurin kai da ya ga wata matashiyar budurwa tebuza da gashi kawai sai ya ɗafe mata, ya kuma sa faɗa yana ta masifa, har da dukan tebur, wai ba zai fita ba babu inda za shi, yau ya ga yadda mutum zai da aljani.
Wallahi ba zan fita ba, zama daram. Wallahi ba zan fita ba. Na ga yadda za a yi na fita. Wallahi ba zan fita ba, na rantse da Allah ba zan fita ba, wallahi ba zan fita ba.
To daga baya dai sai gashi duk masifar tasa ana fara karanta masa Alƙur'ani ƙadimi zancen Ubangiji surar Yasin, sai ya ji uwar wuta kamar zai ƙone, aiko sai gashi ya saduda. Wai dan Allah a dakata haka, yanzu zai fice ya kama gabansa. To ko me yasa aljanin suke da taurin kan gudun da ba za a sha ba kwanciya ta fi shi? Masanin al'amuran aljanin Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya yi jawabi.
Da farko za su fito da irin wannan taurin kan da maɗagawa da jiji da kai. Sai idan sun ji ayar Qur'ani ta ratsa su suna nema su ƙone, sannan kuma sai su tuba. Tunda ai sunan su ma shaidanu, dole shaidanci akan sai ya kare. To amma kan shi kuma Alqur'ani ai yafi ƙarfin kowane shaidani. Saboda ka ayoyin Qur'ani ake karanta musu wanda suke girgiza su, suke ƙona su, suke shan azaba idan an karanta su.
To fatan su daɗe Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu amin, su kuma matan da ma sauran al'umma gaba ɗaya sai a kiyaye. Za mu je gurin masu harkokin gwangwan na ɓangaren robobi da kwalaye, inda suka koka kan barazanar faɗawa rashin aikin yi ta dubban ɗaruruwan matasa a nasu ɓangaren, sakamakon fara rufewar wasu kamfanonin da suke kawo wa kaya a nan Kano. Biyo bayan dokar hana shigo da kayan gwangwan daga arewa maso gabas. Hakan ta sa Alhaji Ɗahiru Jigir ya tawun da ya magana a maimakonsu, ya nemi gwamnatin Kanan ta kalle su kallon rahama a matsayinsu na masu jaddada goyon baya da dukkanin matakin tsaro da za a ɗauka domin a samu zama na lafiya.
Ko Magandar sun rufe, kuma a Kano Maganda suna ɗaya daga cikin da suke harkar wannan kwali roba karau ɗin nan. Nan Haɗejar muna da kamfani wanda duk sun ba da sanarwa a yau ɗin nan za su rurrufe. Saboda haka wannan rufewar ba zai fi haifar mana ɗa mai ido ba. Abin da ya shafi ɓangaren kwali da roba daban, abin da ya shafi masu ƙarfe daban. Shine muke roƙo da mai girma gwamna a shiga cikin wannan lamari a yi bincike domin rufewar kamfanonin nan wallahi azim ba alkhairi ba ne.
To yanzu kuma za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da ɗan wasan ƙasar Portugal kuma ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato Diogo Jota ya mutu shi da ɗan uwansa Andre Silva a wani hatsarin mota inda kuma mota ta kama da wuta har ma suka ƙone ga baki ɗayansu. Diogo Jota dai ya lashe gasar Premier ƙasar Ingila ƙasar da watanni 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma ya lashe gasar nahiyar Turai tare da ƙasarsa ta Portugal a watan da ya gabata. Sannan ɗan wasan ya yi aure ƙasa da kwana 5 kafin mutuwar tasa. Sai dai fa manya-manyan 'yan wasanni a duniya da ma kungiyoyi suka nuna alhininsu, ciki har da kaftin ɗin tawagar ƙasar ta Portugal wato Cristiano Ronaldo. Kuma Liverpool ɗin za ta rataye riga mai lamba 20 wadda ɗan wasan yake goyawa domin girmamawa ga wannan ɗan wasan. Kuma bayan mutuwar Diogo Jota ne kwatsam aka jiyo rasuwar tsohon mai tsaron raga na ƙasa Najeriya wato Peter Rufa'i, wanda ya rasu yana da shekaru 62. Peter Rufa'in da ya wakilci ƙasa Najeriya a gasannin duniya kuma ya lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON a shekarar 1994, inda al'umma da dama ke cewar gaskiya Diogo Jota ya yi mummunar mutuwa, Allah ya haɗa shi da 'yan uwansa, Allah ya ji kan Peter Rufa'i. Rayun wasu kuwa cewa suke Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya kyautata namu ƙarshen idan ya zo, yayin da wasu ke cewar gaskiya Liverpool sun yi rashin jajirtaccen ɗan wasa. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da aka garzaya da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa wani asibiti da ke birnin London a ƙasar Birtaniya. Malam Garba Shehu, tsohon mai taimakawa Muhammadu Buhari a fannin yaɗa labarai, ne ya tabbatar da hakan. Ya ce tsohon shugaban ƙasar da ya je Birtaniya ne domin duba lafiyarsa kamar yadda ya saba duk shekara-shekara, sai kuma ya kamu da wata rashin lafiyar, amma a yanzu yana samun sauƙi, inda ya kara da cewar fatan 'yan Najeriya za su taya shi da addu'a domin ƙarin samun sauƙi, inda wasu ke cewar Allah ya baka lafiya ya sa kuma ka fara ne. Su kuwa wasu cewa suke waya Najeriya babu asibitin da za a iya duba shugaban ƙasa, dole sai sun je ƙasar waje ne, Allah ya kyauta. Yayin da ra'ayin wasu ke cewar tsohon shugaban ƙasa shekaru sun fara tafiya, fatan za a ci gaba da kiyaye dokokin likitoci. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To madalla Husna, kuma da haka ne za mu jalin zamun farin dokin sukuwar shirin na Juma'a iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.